Alaƙar masarautar Kano da ɗariƙar Tijjaniya. A lokacin Sarkin Kano Abbas ne wasu malamai na ɗariƙar Tijjaniya suka je Kano, kuma sun taimakawa Sarkin Kano sosai da addu'o'i ta yadda zai ci nasara a kan abokan hamayyarsa, musamman wani waziri da aka yi da ake kira da Alabar Sarki, kuma mai ƙarfin faɗa a ji, wanda har ta kai ga ya kusan ƙwace sarautar Kano saboda ƙarfin iko da Turawa suka ba shi. Haka kuma malaman sun taimaka wa Sarkin Kano Abbas wajen samun mafita daga tasirin yaƙin basasar da aka yi a Kano gabanin zuwan Turawa. Ɗaya daga cikin manyan malamai na Tijjaniya shi ne Sharif Uhud. Mafi yawan masana a tarihi na cewa a lokacin Sarki Abbas ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kuma tun daga wancan lokacin har zuwa yau sarakunan Kano suna bin ɗariƙar Tijjaniya ne. Gabanin Sarki Abbas dai sarakunan Kano tun bayan jihadi suna bin ɗariƙar Ƙadiriyya ne. Sai dai kuma wani ɓangare na masana tarihi a masarautar Kano na ganin cewa sai a lokacin Sarki Abdullahi Bayero ne sarakunan Kano suka fara karɓar ɗariƙar Tijjaniya, to amma wannan ra'ayi ba shi da ƙarfi wajen masana tarihi. Alaƙar gidan sarautar Kano da ɗariƙar Tijjaniya ta ƙara ƙarfi lokacin da Sharif Alawi ya zo Kano a 1923. Alaƙar ta ƙara ƙarfi lokacin da Sarki Abdullahi Bayero ya haɗu da Sheikh Ibrahim Inyass a lokacin aikin hajji, musamman ma saboda ziyara da Sheikh Inyass ya kai ziyara na farko a Kano a 1954. Ko Borno ta taɓa cin Kano da yaƙi? Masana tarihi Dr. Tijjani Naniya ya ce bayanai sun nuna cewa Borno ta taɓa yin galaba a Kano a ƙarni na 11 zuwa na 12, inda har Kano ta amince cewa za ta ringa aikewa Borno haraji domin ta zauna lafiya. Taɓa mana subscribe, ku mana like, ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. Ku biyo mu domin samun ƙarin bayani.